Ga watan Mayun shekara ta 2026 miladiya na ƙumshe da abubuwan alheri cikin ƙasashe uku da ke a yankin Sahel, Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Saboda a wannan rana ne gamayyar 'yan gwagwarmaya za su gamuwa a birnin Bruxelles na Belgique domin su ƙaddamar da ayyukan ƙungiyar da ake kira da suna ADS, Alliance des Démocrates du Sahel, ta hanyar wayar da kanuwan al'umma domin su ankare, su lura, su gane a game da abubuwan da ke zuwa suna dawowa cikin ƙasashen uku da ke fuskantar matsalolin da idan har ba a tashi tsaye-tsayin daka aka taka musu birki, to shakka wala in aka ci gaba da haka a iya cewa ƙasashen na bisa hanyar rugujewa sakamakon garkuwa da su da wasu gungun sojoji marasa kishin ƙasa masu aiwatar da kama karya domin biyan buƙatar kansu, sai ma ƙara nisanta kansu da suka yi da ƙasashen duniya ta hanyar cewa sun fice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da suna CEDEAO, domin ba su son su ji maganar cewa a komo kan tafarkin demokaradiyya. Sai cewa suka yi sun fice, sun kafa wata fatalwar ƙungiya da ake kira da suna AES. Abin da ya kai ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu rajin kare tafarkin demokaradiyya da kuma masu kare haƙƙin ɗan adam fitar da rahotannin cewa ana karyawa inda ba gaba cikin ƙasashen uku ta hanyar cin zarafin bil'adama, babu 'yancin kwaɗa albarkacin baki, an wargaza jam'iyyun siyasa cikin ƙasashen uku, 'yan jarida an hana su walwala, an wargaza tsarin zamantakewar jama'a. Abin da ya ba 'yan ta'adda samun damar aiwatar da ayyukansu ta hanyar cin karensu ba babbaka, jerin hare-hare iri-iri, kala-kala, babu irin waɗanda ba a gani ba. Biyu daga cikin ƙasashen, mayya-mayyan biranensu da ake kira da suna capital a turanci, duk sun fuskanci ƙazamman hare-haren ta'addanci a wuraren da ake kyautata zaton cewa sun fi ko'ina tsaro, filayen jirgi da barikokin sojojin sama. Akan haka ne 'yan gwagwarmaya ma'abuta demokaradiyya suka nazarta, suka diba dama, suka diba hauni, akan cewa lokaci ya yi na su zamana su yi nazari, su gani me ya kamata su yi su ceto ɗan abin da ya rage cikin ƙasashen uku ta hanyar yunƙurawa su waye kanuwan al'umma, su ankare, su lura, su gane ana musu farfagandi da ɓadda idan 'yan kallo, an kawo wata muguwar aƙida ta ƙyamar Turawan Yamma an cusa musu cikin zukatan nasu. Alhali abin da ya kamata talaka bawan Allah ya lura da shi a game da wannan farfagandin da ake yi cikin ƙasashen uku, su masu yin farfagandin ba nema ci gaban talaka ne ku suke yi, illa nema ci gaban kansu da kansu. Sojojin haya na Wagner domin su ba su kariya ta musamman, abin da ke a matsayin babban zagi zuwa ga jami'an tsaro FDS masu albarka cikin ƙasashen uku. Saboda wanda ya ce ya aiwatar da juyin mulki domin ya samar da zaman lahiya da tsaro, ya yaƙi ta'addanci, hatta kai shi ga ɗauko sojojin haya domin shi su ba shi kariya, kenan a iya cewa ƙalubale ne babba zuwa gare ku, ku jami'an tsaro FDS. To waɗanga dalilai da ma wasu da yawa suka sa 'yan gwagwarmaya kafa ita wannan ƙungiya da ake kira da suna ADS domin wayar da kanuwan al'umma su ankare, su lura, su gane cewa babu mayya-mayyan maƙiyan waɗannan ƙasashe, Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso, kamar su waɗanga sojojin da suka aiwatar da juyin mulki. Duka zabare-zabaren da suke yi da ƙarya da nesa kusan da suke kawo ma mutane.
Domin su nisanta su ne da abin da an na gaskiya na haƙiƙa. To akan haka ne ranar 9 ga watan Mayu ita wannan babbar ƙungiya ta ADS za ta ƙaddamar da ayyuka. Ta gayyato mayya-mayyan masana da 'yan jarida da mutanen da suke da ruwa da tsaki game da kare haƙƙin ɗan adam da kuma tafarkin demokaradiyya akan su bambamce tsakanin ƙarya da gaskiya akan maganar farfagandi, désinformation kenan, da ake nan ana yi tare da haɗin gwiwar sojojin haya na Rasha da ake kira da suna Africa Corps, waɗanda ba su da ƙarfi, ba su da wata dabara, illa iyaka suna yaudara su kan kansu waɗanda suka kawo su ta hanyar baza ƙaryayyaki saman shafukan sada zumunta na zamani. Saboda ko ba komi, kasawar sojojin cikin ƙasashen uku ta bayyana ga hili ƙarara, amma saboda tsabagen rashin gaskiya sai suna nan suna ci gaba da tsare-tsaren ci gaba da yi ma mutane ƙarya. Ganin waɗanga mayya-mayyan ayyuka da ƙungiyar ADS za ta ƙaddamarwa, sai suka kira tahiyar jerin gwano domin wai a hito a ba su goyon baya. Idan aka ɗauki misalin abin da ke faruwa cikin ƙasa ta Burkina Faso, yau shekara nawa da aiwatar da juyin mulki, wace riba 'yan Burkina suka ci? Ƙaƙa makomar ƙasar take? Haka zalika, tun shekarar 2020 cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali aka aiwatar da juyin mulki, banda rugujewa mai ƙasar Mali ta samu? Tun da nan kusa a ranar 25 ga watan Afrilun nan da ta gabata aka ƙaddamar da jerin hare-hare a mayya-mayyan garuruwa daban-daban na ƙasar ta Mali da suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane da yawa. A sahun gaba, ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasar su ta Mali, Sadio Kamara, da iyalin shi. Yanzu daga baya suka koma suna ga zargin juna, ana cewa wata ƙullalliya ce. A dubi yadda ake walakantar da rayuwar al'umma cikin ƙasa ta Burkina Faso. Haka abin yake a cikin jamhuriyar Nijar. Shekaran jiya kusa kowa ya ga karan aikin da ya kwaru cikin wani gari da ake kira da suna Duguru da ke cikin jihar Tillabéri, inda aka yi amfani da ramuwar gayya da ƙabilanci tsantsa aka yi kisan gilla akan wasu al'ummomi. Shin tsawon watanni 34 Cani da shi da ganin shi sun aiwatar da wani abin alheri cikin ƙasar mu ta Nijar? Saboda haka maganar wai a hito a yi tahiyar jerin gwano a ba da goyon baya zuwa ga wanga tarkacen sojoji ba ta mata so ba. Ƙarya ce tantagaryarta za su tsarawa su ci gaba da cusa muku ƙyamar Turawa waɗanda sun fi kowa cin ribarsu. Saboda har zancen nan da ake yi, ƙungiyar gamayyar ƙasashen Turai aka hito a kwanan baya ana zaginta, ta ci gaba da ba su tallafi domin kula da rayuwar al'umma ko kuma a'a, abin da ake ce ma action humanitaire. Nawa daga cikinsu ke da nationalité, takardar izinin zama ɗan ƙasa na ita kankanta ƙasar Faranshin da aka ce ana kyama? Nawa daga cikinsu su wanga tarkacen sojoji, zancen nan da ake, iyalansu suna cikin ƙasar Faransa, ita ke ba su kariya ta musamman akan abin da ya shahi maganar kiwon lahiya, domin ba su iya rayuwa cikin ƙasar mu ta Nijar? Amma kuma saboda tsabagen munahici sai su hito, kai talaka a zabga maka turkekiyar ƙarya, a kwatanta maka cewa wai Faranshi ƙasa ce abin kyama, alhali matansu da ɗiyansu suna cikin Faranshi ana ba su magani kyauta ruwan Allah. Musamman ma magajin babban birni ya mai garanci, in kowa ya zagi Faranshi, kai garanci ya kamata a ce ana barin haladdan kumya. Uwar gidanka Titi gami da 'yan yaranka suna ina? Wai Turawan ga inda a ce suna da ra'ayi da tunani irin na su waɗanga tarkacen sojoji, da yanzu ina ake? Inda da gaske ne abin da wanga tarkacen sojoji suke kwaɗi akan Turawan, da yanzu ina gari ya waye? Ƙasashe da yawa da Turawan suka yi niyyar kai musu hari ko kuma su wargazar da gwamnatocinsu, ai an gani da rana tsaka suka tunkare su, ba su tsaya wani baibaye baibaye ba, Ballantana a ce wai suna finansan terrorist ko kuma sun gama kai da wasu mutane ana son a wargazar da ƙasashe. Misalin abin da ya faru ƙasar Iraki, ƙasar Libya, Afghanistan, nan kusa ƙasar Ivory Coast, lokacin da suka yi niyyar wargazar da gwamnatin ta Laurent Gbagbo, kaka aka yi? Sai da suka gaya mai rana da lokaci, suka ce mai ya ɗar mata zarar wandon shi. Shin an yi haka ko ba a yi ba? To akan haka talaka ya kamata a ce ka san inda kanka ke maka ciwo. Dibi irin walakanci da ake nan ana yi ma 'yan kasuwa ta hanyar amsa haraje-haraje ba bisa kan ka'ida ba. Matasa an hana su zama cikin ƙasa saboda tsabagen rainin wayo. Ƙauyuka suka zagaya suka ce mu mutane wai su ɗauki gatari da kamuɗa su ba kansu kariya da kansu da kansu, alhali su sun ɗauki manyan makamai sun komo cikin garin Yamai suna yin sata. Akan maganar tahiyar jerin gwanan da su ma wai suke so su yi zozayya da ƙungiyar ADS, saboda ta ce za ta ƙaddamar da ayyukan maido da tafarkin demokaradiyya le 9 Mai, su ma suka ce wannan rana a hito a ba su goyon baya a yi tahiyar jerin gwano. Kenan akwai tumƙa da walwalewa gami da renin wayo cikin maganganunsu. Saboda ranar 1er Mai suka ce ma ma'aikata ba su iya yarda a yi tahiyar jerin gwano saboda dalilai na tsaro, Niamey ba a san abin da ke da ku cikinta ba. Tsabagen hankalin su duk ya tashi, suka ce a liƙe masallatai, a daina sabke baƙi da dai sauransu. Yanzu kuma sun mance, sun ruɗe, ADS ta tada musu hankali, sun san da ba makawa sai demokaradiyya da doka da oda sun dawo cikin ƙasashen uku. Yanzu hankalin su duk ya tashi, a makabce, a ruɗe, wai sun ce mu mutane su hito su yi tahiyar jerin gwano. To nan wurin babu dalilai na tsaro ko kuma a'a sun suke su yi exposen jama'a, duk abin da za ya faruwa ya faru, su ba abin da ya sha musu kai. Saboda haka ku yi musu abin nan da ake ce ma wayo ma ya san naƙi. Ko da yake an ce suna shirin shiga ƙauyuka su kwaso mutane su zo da su cikin garin Yamai su yi abin da ake ce ma démonstration de force, su nuna ma duniya cewa wai suna da goyon baya. Allah na tuba, shekara 3 har yanzu ana nan ana gane goyon baya zuwa gare ku ku al'umma. Kenan akwai wata dala ƙarƙashin ƙadago. Duk gwamnatin da kaga tana cewa a hito a bata goyon baya, to ka tabbata da babu ko wata shakka faɗuwar ta ba ta da nisa cikin iyawar Allah.